Aminu Abdu Baka Noma, sunan mahaifina Alhaji Abdu Baka Noma, haifaffen zangon Bulabuli da ke Yalwan Ɗan Zayel a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Mahaifiyata sunanta Hajiya Hafsat Idris, haifaffiyar unguwar Gyaranya, wadda iyayenta suka fito daga gidan bare-bari da ke Tudun Yola. Na fara karatun Alkur'ani a makarantar Malam Abduliman da ke nan unguwar Sani Mai Nage. Haka kuma na yi karatun littattafai na addini, na addinin Musulunci a gaban Malam Awal Ɗahiru da ke Sani Mai Nage, yankin Filin Mushe, wanda a halin yanzu ina cin esfeta na kotunan shari'ar Musulunci bayan ya ritaya daga alƙalanci. Na yi karatun firamare a Mai Tasa Primary School da ke nan Sani Mai Nage, ɓangaren mazauna. Haka kuma na yi karatun sakandare a GATC Gwale, wanda yanzu haka ake ce mata GAC Gwale. Daga nan kuma na yi kwaleji Ibrahim El Tayyib da ke nan Gadon Ƙaya. Daga nan kuma na matsa na yi ƙaramar diploma, wanda na je na yi karatun aikin jarida a legal kenan. Wannan shine ma ya kai ni ga aikin jarida da nake yi a halin yanzu. Iyayena, wato mahaifina Alhaji Abdu Baka Noma, Allah ya masa rasuwa yau shekara 15 kenan. Amma ita mahaifiyata muna tare da ita, tana raye. Na tsinci kaina aikin jarida sakamakon sha'awa, wanda a da ina ɗaya daga cikin wanda muke yawan ba da gudunmawa a kafafen yaɗa labarai wanda suka shafi gidajen rediyoyi na waje, wato kamar misalin BBC, VOA Hausa da kuma DW. Ina ɗaya daga cikin wanda muke rubuta saƙonni ake karantawa, muke kuma yawan kiran waya muna ba da gudunmawarmu a waɗannan gidajen rediyoyi. Asali ma ina cikin ƙungiyar Murya Talaka, wanda da daman mu 'yan wannan ƙungiya ne, kuma kusan da dama muna yawan tura saƙonni, wasu ma daga ciki kamar yadda ke cikin aikin jarida, su ma da dama wasu daga ciki sun zama 'yan jarida. Wannan shine abin da ya kai ni ga aikin jarida, wato sha'awar abinci ta kai ni. Kuma wani ɗan ƙarin bayani, akwai wasu mutum biyu wanda ba zan manta da su ba, wanda suka bani gudunmawa 100% na zama ɗan jarida domin su ƙara min ƙwarin gwiwa. Na farko akwai Awal Mudi Yakasai, akwai kuma wani malamin jami'a ana cewa da shi Dr. Aliyu Jibiya. Waɗannan mutane sun ƙara min ƙwarin gwiwa, wato kasancewa ta na zama ɗan jarida a halin yanzu. To, mutane da dama sukan tambaye ni, su ce min baka noma, baka noma. Wasu ma da dama ɗauka suke kamar baka noma laƙani na ne. To, alal haƙiƙa baka noma ba laƙani na ba ne, kamar yadda nake faɗa cewar mahaifina Alhaji Audu Baka Noma shine mai wannan laƙani, saboda shi ɗan Zaɓi Sonka ne, kuma da dama 'yan Zaɓi Sonka za ga suna da wasu laƙani wanda suke amsa, wato suke amsa irin wannan kiran da ake musu. To, shi da yake mutumin karkara ne, da dama mutanen karkara sun mai da hankali akan harkar noma. To amma kuma shi sai ya haɗa guda biyu, taura biyu kenan, ga kasuwa ga noma. To amma sai mai da hankali ɓangaren kasuwanci. Sai mutanen garin suke cewa da shi, to kai dan me zaka mai da hankali akan kasuwanci? Ai tun da haka ne, to kawai kai wato ka fifita harkar kasuwa kenan akan noma. Sai ake cewa da shi kasuwa nomanka. Kawai sai aka koma ana ce da shi Alhaji Audu Baka Noma. To yadda aka yi shi kansa ya samu wannan suna kenan. To ni kuma a unguwarmu aminai ne guda uku, da ni Aminu, da Aminu Abdu ɗan gidan shi malamin kenan wanda Allah ya masa rasuwa a halin yanzu, Aminu Abdu kenan, sai kuma Aminu Larai. To ni sai ake cewa ni Aminu na gidan Baka Noma. In dai za a nema na za a ce Aminu gidan Baka Noma. To yau da gobe sai aka cire gidan, sai ake ce ni Aminin Baka Noma. Da haka da kuma sai na koma Aminu Baka Noma. To saboda haka da mutane idan suka ji sai sukan ɗauka Baka Noma laƙani ne. To asali ni ma gadar sunan ne, kusan ya zama family name ma, ba ni kaɗai ba, har ma 'yan uwana su ma sukan amsa wannan suna. To a halin yanzu wato ina matsayin wakili na kotuna a wannan gidan rediyo. Wato ni ne wanda nake zuwa gidaje, nake zuwa kotuna, nake ɗauko labarai, nake kawa wato sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Wannan shine aikina a wannan gidan rediyo na Freedom Radio.
Amfanin jarida a kotu shine wato muna wakiltar jama'a ne. Da dama mukan ɗauko labari da yake don mu isarwa da talaka abin da shi ba zai isa wa kansa ba. Wani an tauye masa haƙƙinsa ya tafi kotu, to yana so a zo a ɗauki labarinsa a saka don mutane su ji cewar gashi ga abin da aka yi masa. Dan dama wasu kan ji tsoron rashin misali, kamar suna ganin kamar ba za a yi masa adalci ba. To amma idan aka ce an zo an ɗauko labarin su an zo an saka, to jin wannan ina sa su samu sauƙin wato raɗin da suke ciki. To wannan shine abin da ya sa muke ganin cewa mu wato mun zame wato kamar talaka, wato muna wakilcin talaka ne a wannan kotuna, mu ɗauko labarin da ya kamata a zo a saka don mutane su ji. Wani labarin kuma don ya zama izina. Wani ya aikata abin da ba daidai ba, idan an ɗauko labarin an zo an saka shi, to wani wanda yake shirin aikatawa idan ya ji wannan, to zai ga cewa to fa in ya aikata irin wannan, shi ma za a saka shi a rediyo a faɗe shi, da zai ji kunya. To saboda haka sai ga wato ya ja baya, ba zai aikata irin wannan aiki ba. Saboda muna ganin wannan shi ne ɗaya daga cikin muhimmin abin da ya sa wato muka kasance masu shiga cikin kotuna don mu ɗauko labari mu faɗe shi don ya zama izina. Eh, ƙalubale ba za a rasa ba, akan fuskanta, musamman ma wakilci na kotuna. Wani za ka ɗauki labarinsa kana so ka je ka saka, ya nuna maka cewar shi baya so ka sa labarinsa. To babu yadda zai yi, doka ta ba mu dama ka ɗauki labari a kotu ka je ka saka. Saboda haka sai dai in kana ganin abin zai zama fitina, idan zai zama fitina za ka iya ƙyale labarin, amma alal haƙiƙa ba ma fiye samun haka ba. Mukan fuskanci barazana, amma barazana ba ta hana ni yin aiki na. In dai har na tabbatar abin na ɗauko gaskiya na ɗauko, ba ƙazafi zan yi ba, ba kuma ban yi wa kotu ba, raina kotu ba, to da ƙwarin gwiwata nake zuwa nake yin wannan labari. Eh, ƙwarai kuwa an yi barazana ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba. To amma barazana kuma ai ba za ta hana ni na aiki na ba. Tunda dole zai maka barazana zai yi ne saboda mai yiwuwa rashin gaskiya ce ta sa ake so yi min barazana. To kuma kullum kai in dai kana kan aiki kana kan gaskiyarka, ai yin barazana ba za ta hana ka kai aikinka ba. Alal haƙiƙa an yi barazana ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba, amma wannan bai hana ni da aikina ba. Ƙara min ƙwarin gwiwa ma yake akan aikin da nake yi. Dan ba zan manta ba, akwai wani ma mutum da muka ɗauko labarinsa, sai lokacin da muka kirawo shi muke so za mu yi balancing, kamar da kowa ya sani aikin jarida ana buƙatar balance, wato daidaito kenan. Sai yake min barazanar cewa to fa shi ba zai magana ba, kuma sannan in dai aka je aka labarin nan wallahi sai yayi magani na. To lokacin da na da labarin nan to teburin mu na Inda Ranka nake sanar da shi wanda zai gabatar da shirin, sai ce rabu da shi. A shirin ma sai da i faɗa irin yadda i min murya da yi cewar in kai kaza kaza za mu maganin ka. To shi ma sai da i maimaita magana yake cewa ne har ma aka kira wakilin mu wane aka yi masa barazana cewa wai in dai ya faɗi labarin nan za a yi masa kaza da kaza. To gaskiyar magana muka sa irin wannan ƙalubale ɗin, amma duk da haka mai da nake bayani a baya, yin wannan barazana ba zai hana ni na ci gaba da aikina kamar yadda nake yi ba. Akan yunƙurin bani cin hanci domin wai ka danna labari kada ka yi shi, amma alhamdulillahi Allah bai sa hankalina ko shaiɗan ya rinjaye ni an yi amfani da wannan damar mana a ce wai gashi an bani wani abin duniya wanda zai hana ni jin labari na ba. Alhamdulillahi Allah na gode, na san dai ba wai iyawata ba ce, wannan na Allah ne, Allah ne yake kare bawansa. Alhamdulillah zan iya dukan ƙirji in ce gaskiya ban fuskanci irin wannan ƙalubalen a cewa gashi an bani cin hanci domin na ƙi labari ba. Alhamdulillah, babu abin da zan ce sai in ƙara gode wa Allah. Farko zan fara gode wa abokan aikina na wannan gidan rediyo na Freedom Radio, domin kuwa ina da kyau alaƙa da su tun daga yara har manya, da wanda na girma, da wanda suka girme ni, da wanda na samu, da wanda suka same ni. Alhamdulillah ba ni da wata wato wani wato saɓani da abokan aikina, kowane muna zaune da shi lafiya lafiya. Kuma musamman zan gode wa wasu daga ciki fitattu, musamman shi kansa manaja na sashen labarai, Wato Nasiru Salisu Zango, domin kuma zan taɓa manta kullum ƙara mana ƙwarin gwiwa yake akan wannan aiki da muke yi. Ba zan manta ba lokacin da aka bani takarda ta ma ta ɗaukar aiki, abin da ya min addu'a shine Ubangiji Allah ya sa ya zama hanyar arzikinka. To kaga wannan abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Alhamdulillah, ina da kyakkyawar alaƙa da abokan aikina na cikin gida har ma da abokan aikina wanda suke na waje, wanda muke zama ɗauko labarai tare da su a wasu gurare. To, ba za a ce kai tsaye ana arziki da aikin jarida ba, sai dai wasu abubuwa wato kamar alfarma. Alhamdulillahi, wannan aiki ni ba zan manta da shi ba, domin na ga alfarmomi da dama inda hannuna ba zai kai ba ko kafata ba ta je ba. To wannan aiki ya sa na je wanda nake ganin cewa ban isa na gan shi ba, to gashi na wannan aiki ya sa zan je in gan shi ko duk irin matsayinsa. Inda an ce baka ɗan jarida ne, za ga mutum ana ba muhimmanci, za ka je ka zauna da mutum ka zauna. Saboda haka alfarma dai kam da akwai ta, amma batun magana a ce ko ana yin arziki, wannan arziki dama ai na Allah ne. Ba zan ce ana wai yin arziki ba. Sai dai wani abu ko da nake son ƙara faɗa shine kullum mutanen waje suna kallon ka wato da wani matsayi daban, kallon ka ake kamar kai wani mutum ne na musamman. Kaga wannan shi ma abin alfahari ne. Alhamdulillahi, duk inda ka je za a ce wannan shine wane, wanda bai san ka ce ai lalle na so ya ga wane. Wani ma zai taso kafa da kafa ya zo gidan nan ya ce ai zuwa kawai ya zo ya ga wane, domin ina jin rahotanninsa ko ina jin sa a rediyo. To kaga wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a ce so ake a ganka da alheri. Wannan ina alfahari da wannan abin matuƙa. To alhamdulillahi, na samu nasarori da dama, an ba lambobin yabo wanda aka girmama ni. Ɗaya daga ciki ma akwai kwanan ma akwai wata ƙungiya ta Human Rights da ta tara wasu daga cikin 'yan jarida. Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda ta zaɓo ta karrama mu. Ta karrama kawai saboda ta duba ta ga cewar tun da muke ba a taɓa kawo ƙaranmu akan irin rahotannin da muke ba. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce matuƙa, kuma yin karama da aka yi din na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma da dama mutane sun taya ni farin ciki, domin duk abin da za ka yi shi cikin al'umma ka yi shi lafiya gama lafiya, wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Har ma wata ƙungiya ta dube ka daga cewa lallai abin da yake ta yaba maka. To wannan matuƙa na ji daɗi wanda ban taɓa mantawa da shi ba. Alhamdulillahi, burina na ƙarshe a aikin jarida shine yadda na fara lafiya na gama lafiya. Kullum iyayena su neman addu'a, mahaifiyata neman addu'a, iyalina suna neman addu'a akan wannan aiki, domin akwai haɗari matuƙa. To amma koyaushe ana mana addu'a. Kullum neman addu'a nake buƙata, nake wa kaina kuma nake fatan a yi min shine ne aikin nan lafiya na gama lafiya. Yadda ni ma na zo na gaji wasu wanda suke aikin nan, ni ma i kasance an zo an gaje ni, ni ma na yi lafiya yadda su suka tafi lafiya, ni ma na gama lafiya. Wannan shine babban burina a wannan aiki da nake yi.